Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe. Jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku inda 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Muryar Abban Abdul ne ya katse Hafiza daga abin da take shirin aikatawa. Idan kika kuskura kika taɓa ta Hafiza, wallahi ko kafara ba zan yi ba, kin yi a bakin aurenki. Da mamakin kalamansa ta jiyo tana dubansa cikin rashin ƙwarin gwiwa da kasa gaskata abin da kunnuwanta suke ji mata. Ta ce, "Sadiq, me kake faɗa?" Shi kuwa cikin nuna halin ko in kula ya sake maimaitawa. Na ce a bakin aurenki. Da baya take ja domin yadda ta hango tsantsar tsanarta cikin ƙwayar idanuwansa, yadda ta ga yanayinsa ta san tabbas zai iya aikata abin da ya faɗa. Cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi sai ka yi da na sanin faɗa min waɗannan kalmomin da ka yi. Sai leɓɓanka sun yi nadamar furta waɗannan kalmomi. Ke kuma Safiya, ina so ki sani, abin da ya faru a baya ba komai ba ne. Komai shi ne yake shirin faruwa. Wahalarki ba ta ƙare ba. Lokacin hutunki bai zo ba tukunna, da sauran lokaci." Tana gama faɗin haka ta shige ciki, ita kuwa Ummi har cikin ranta ta tsoraci kalaman Hafiza. Domin cikin waɗannan shekarun da suka shuɗe ita kaɗai ta san irin wahalar da ta shiga. Ita kaɗai ta san irin halin baƙin cikin da ta shiga. Lallai ta yarda Hafiza za ta iya yin kisa domin ba imani ne gare ta ba. Cikin mutuwar jiki ta dubi Abba ta ce, "Abban Abdul, don Allah ni kam idan wannan abin zai jawo rigima, gara kawai a bari, ni kam na haƙura na yafe. Tunda na yi shekara 11 ba tare da kai ba, ai zan iya haƙura. Wannan ba komai ba ne a wajena." Cikin takaici yake duban ta ya ce, "Idan ke kin yafe to ni ban yafe ba. Sai na ga ko za ki bi umarni na ko kuma za ki tsaya jin tsoron Hafiza." Kamar wadda za ta kuka ta ce, "Wallahi Abban Abdul, ba haka nufi ba." Miƙewa ya a hassale yana faɗin, "Ko ma dai me kike nufi, ni dai na yanke hukunci. Kwana bibbiyu za ku fara yi, kuma ke ce babba, ke za ki fara karɓar girki." Ita dai bata ƙara cewa komai ba. Har ya tashi ya fice, zulumi ne cikin ranta na tunanin ko me Hafiza za ta aikata da waɗannan kalaman nata oho. Ita dai za ta yi ta roƙon Allah ya kare ta daga sharrin irin na Hafiza, ya kuma kare ta daga makircinta. Miƙewa ta yi don shiga ɗaki, tana shiga ɗaki baby sis ta dube ta. Yadda ta ga damuwa ƙunshe a kan fuskar ta, ta ce, "Ummi, ni kam na ji abin da kuka yi da Abba. Ban ga wani abin damuwa a ciki ba wallahi, kada ki ji wani tsoron wannan Hafizar. Ke dai kawai ki dogara da Ubangijinmu. Kuma kin ga yanzu na ga Abba ya daina biye mata. Tunda kin ji har yana cewa zai sake ta a kanki. Baby sister kenan. Ai mutanen yanzu babu tabbas, ko kin ji irin maganganun da Hafiza ta faɗa? Ina tsoron faruwar wani abu a nan gaba." Ta baki baby sister sannan ta ce, "To, ta yin mana Ummi. Wannan dama ce kika samu wadda ko da za ta kuɓuce nan gaba sai a more ta kawai. A yi amfani da lokaci domin babu wani abin da za ka yi asararsa wanda ba zai dawo ba da ya wuce lokaci, amma har in dai kika yi abin da ya dace a lokacin, ko da ya wuce ba za ki ji haushin yin asararsa ba." Ita dai Ummi shiru ta yi kawai, ita kuwa baby sis ta sanya ta a gaba sai kallo take yi kamar an tsikari baby sis. Ta miƙe a hankali tana faɗin, "Wallahi ke ma Ummi har da ke a duk wani abin da yake faruwa." Zaro ido Ummi ta ce, "Ni kuma mama na menene nawa a ciki?" "Da naki mana Ummi, baki ɗaya kin maida kanki kamar wata tsohuwa. Kwata-kwata shekarunki fa 30 da wasu abubuwa ne. To a kan me za ki na wani irin abubuwa kamar 'yar 17 years?" Baki Ummi ta saki tana duban baby sis ta ce, "Wallahi mama na kin fiye fitina da yawa. Ko ma dai menene Ummi, tashi ki ga yanzu ki shiga ki wanka. Ni zan yi miki kwalliya."
Babu yanda Ummi ta iya, dole sai da baby sis ta sanya ta ta yi wanka. Tana fitowa ta yi mata make up 'yar daidai. Sannan ta ciro mata atamfa riga da skirt sun ɗan kama ta. Sannan ta ɗaura mata ɗankwali. Wani irin fitinannen kyau Ummi ta yi, ga wani irin ƙamshi na musamman da take fiddawa. Lallai ta yarda gyara yana fidda mace. Duk kuwa da kyawunta, dole sai ta haɗa shi da gyara domin ita kanta yau ta yarda ta yi kyau ba na wasa ba. Domin za ka iya kiranta da matashiya 'yar shekara 30 cif. Kamanninsu ya sake fitowa da baby sis sosai, amma sai dai baby sister ta fi ta haske. Kicin suka shiga ita da baby sister, tana daga zaune take directing ɗin baby sister yadda za ta yi. Ita kuma baby sister ta yi ƙoƙari sosai wajen kammala abubuwan yadda ya kamata. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cika da ƙamshi, fitowa suka yi, dole gidan yana da buƙatar gyara. Rashin kwanciyar hankali ya sanya suka kasa fahimtar hakan, domin komai sai da kwanciyar hankali. Babu yadda suka iya, duk sanda suka zo gyara gidan hakan ba zai yiwu ba. Domin Ummi babu lafiyar ƙafa, ita ma baby sis ba wani lafiyar ne da ita ba. A falo suka zauna suna taɗi abinsu cikin farin ciki irin wanda suka daɗe ba su tsinci kansu a ciki ba. Abdul ne ya yi sallama ya shigo, suka amsa masa Abdul. Kallon umminsa yake yi cikin farin cikin da ya daɗe bai tsinci kansa a ciki ba. Kallon umminsa yake yi gabaki ɗaya sai ga ta canza mata. Kallonta yake yi domin ya ga ta dawo masa yarinya ɗanya sharaf, ba za ka taɓa cewa ita ce ta haife shi ba. Zama ya shi ma ya shiga cikinsu suna taɗin jefi-jefi yake sanya baki, amma farin cikin damuwar shi ya ƙi gocewa a kan fuskarsa. Abbansa shi ma a haka ya shigo ya same su, tsabar kallon Ummi da yake sai da ya yi tuntuɓe, yaran kuwa me za su yi idan ba dariya ba. Sosa kansa ya hau yi ya zauna kusa da Ummi yana faɗin, ka ji 'yan nema. Abban naku kuke yi wa dariya ko? Ummin naku ce gabaki ɗaya sai na ga ta canza min, ta dawo min yarinya ɗanya. Dariya suka ƙara sanyawa ganin abbansu yau sai wani rawar kai da zumuɗi yake yi a kan ummin nasu. Ya sanya suka miƙe da niyyar barin wajen. Abba ya ce, a'a, ku dawo ku zauna abinku, ni ma zan so ganin ku kusa da ni. Domin yau ni jin kaina nake yi kamar wani sabon ango. Kamar babu wanda ya kai ni farin ciki, kamar na fi kowa sa'ar mata da kuma 'ya'ya. Dawowa suka yi suka zauna haɗe da ci gaba da taɗi gwanin ban sha'awa. Sai da suka gama taɗinsu suka nufi dining kamar yadda suka saba a shekarun baya. Suna cin abinci suna ɗan hirarrakin raha da kuma annashuwa. Abdul ne dama shi bai cika sanya musu baki ba idan suna taɗinsu. Amma wannan karon ya dage shi ma wajen ganin ya sanya baki ana yi da shi. Sun tsinci kansu cikin farin ciki irin wanda ya gushe a wannan family shekaru da dama da suka shuɗe. Ga shi kuma yau ya ƙara dawowa cikin wannan zuri'ar. Gabaki ɗayansu sai suke jin kamar an yi musu bishara da gidan aljanna. Ita kuwa Hafiza tana shiga ɗaki ta yi wata ba ta yi wata wata ba ta ɗauki waya ta yi kira, ana ɗauka kuka ta fara sanya. Tana faɗin, wai me kake yi ne, menene amfaninka da har zan ga wannan rana? Wallahi yau da na san na yi da na sanin baka aiki domin babu abin da ka yi min sai kayan wahala. Yanzu kuwa ka san me na ji da kunnena? Cewa fa yayi zai iya sakina a kan Safiya. Mutumin da take magana da shi ransa yana ɓaci sosai. Kan me za ta tsaya tana faɗa mishi irin waɗannan maganganun? Cikin ɓacin rai ya ce, to yanzu da kika sani kina faɗa min irin wannan maganganun, sai na bar ki ki je ki nemi wani ya yi miki aiki ki ga ko zai yi? Sai na bari wanda na yi ya kwaɓe tunda ba ni kaɗai zan shiga matsala ba, har da ke ma, domin naki sai ya fi yawa ma. Jin maganganunsa ya sanya ta kwantar da murya tana faɗin, ka yi haƙuri yanzu don Allah, ka samo mafita. Ka samo mafita, zan samo mafita, amma kuma ai sai ya zama dole kin zo Najeriya domin akwai abubuwa da yawa waɗanda dole sai da kanki. Dole sai da kanki, sai kina nan tukunna. Gabanta ne ya faɗi ta ce, yanzu zuwa na Najeriya gaskiya zai yi wuya sosai domin ban da wani kuɗi isasshe a tare da ni. Amma kuma zan san yadda za a yi. Kashe wayar ta yi ta shiga tunanin yadda za a yi ta je Najeriya.
Tunani ta shiga yi farkon abin da ya faru har ta ƙwallafa ranta a kan mijin ƙawarta kuma aminiyarta a baya. Abin da ya wuce a baya. Da farko kafin auren Safiya da Sadiq, wato Abban Abdul da Ummi, duka ƙawayenta suna yi mata murna akan ta samu miji mai kuɗi, ɗan hutu da ke sun san shi likita ne, yana zuwa hospital ɗin da suke. Duka suna crushing a kansa, sai ga shi kuma rana ɗaya ya furta yana son Safiya saboda ya lura dukansu ta fi su tarbiyya. Nan suka shiga yi mata murna ta sami miji mai kyau da kuma kuɗi. Ko kaɗan babu wacce ta yi mata murna akan ta samu miji mai addini. Idan suka tashi zancensu sukan ce, ke kam Safiya kin yi sa'ar miji irin wanda yake da wahala, ɗan babban gida, ga shi kuma duniya tana yi masa biyayya. Takan yi dariya domin ƙawayenta suna ba ta mamaki da suka kasa fahimtar abu guda. Duk wannan abubuwan da suke lissafawa ta yi sa'ar samun namiji mai shi. To da bai da addini da kuma sanin ya kamata fa, sannan kuma da bai samu tarbiyya wajen iyayensa ba fa, to da fa sam ba zai burge Safiya ba. Amma ta kasa fahimtar da ƙawayenta domin sun yi nisa sosai. Ko da suka dame ta ma idan an tashi zance sai su ce ta samu kuɗi, miji mai kuɗi, sai ta ce musu ga kuma uwa uba addini. Sukan ce ke kam dai Safiya kina da matsala. Har waɗannan daga baya ne? Ina ruwana da addininsa har in dai zai saki hannu. Idan suna wannan zancen ko kaɗan Hafiza ba ta sanya musu baki domin a baya ko kaɗan Hafiza ba ta da son zuciya, sai dai ma ta ce wa Safiya, rabu da su ƙawata, ai su ina ga akan kuɗi za su iya koma mene ne. Ni dai roƙona ɗaya shi ne Allah ya ba mu miji na gari. A kullum Safiya tana amsa mata da amin har aka zo auren su Safiya. Ƙawayenta ba su ƙara rikicewa ba sai da suka ga gidan da aka kai ta. Nan suka fara sambatu, ita dai Safiya kawai tana jin su ne, sannan kuma Safiya tun da suka rabu da Hafiza a bikinta ba ta sake haɗuwa da ita ba. Sai da ta zo gaishe ta lokacin da ta kwanta rashin lafiya. Hafiza kuwa an yi bikin Safiya ba da daɗewa ba ita ma ta haɗu da nata saurayin mai kuɗi, don har zan iya cewa ma ya fi Abban Abdul kuɗi. Da farko ya nuna mata cewa shi mutum ne mai addini kamar yadda wasu daga cikin samarin yanzu suke yi. Bai fito mata da halinsa ba sai da ya tabbatar ya jiƙa ta da kuɗi yadda daga baya ko da ya zo da buƙatunsa ba za ta ƙi ba. Ai kuwa hakan aka yi. Da farko ta ƙi, sai ya guje mata ya daina ba ta kuɗi. Sosai ta shiga tashin hankali domin a wannan karon ta saba da kashe kuɗi sosai. Ala dole ta nemo shi sannan kuma ta amince da buƙatar shi. Ba a fi 2 months ba sai ga ciki nan ya bayyana, sosai ta shiga tashin hankali. Da ke ita nurse ce, babu yanda ba ta yi ba wajen ƙoƙarin zub da cikin, amma kuma sai ma wahalar da take sha. Yana nan ya ƙi fita, shi kuwa da ta sanar da shi abin da yake faruwa. Nuna mata ya yi sai dai ta san na yi, amma kuma shi kam bai shirya karɓar ɗa ba yanzu. Don haka tun daga ranar ba ta sake sanya shi a idanuwanta ba. Da ta sanar da mamanta abin da ya faru, sosai ita ma ta shiga tashin hankali. Domin ita take kawowa kuɗin, yanzu kuma ciki ya fito. Ai ba za ta bari ta shiga matsala ita kaɗai ba. A cikin manemanta ta samu wani wanda bai da ƙarfi sosai ta ce ya fito. Cikin murna shi kuwa ya turo aka sanya rana aka yi aure. Bayan aure da 7 months ta haihu, ta haifo yaronta jibgege. Amma tsaf suka raina wa mutane hankali aka ce wai bakwaini ne. Ba don wasu daga cikin mutane sun amince ba, amma kawai aka kwantar da maganar domin samun kwanciyar hankali. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya na faɗa muku Safiya ta riga Hafiza aure, amma kuma ai na ce Habibu ɗanta sa'an Abdul ne. To kun ga dalilin da ya sa suka zama sa'anni kenan. Saboda Habibu shi cikinsa tun a waje aka yi.
Mijinta ya san komai akan cewa ɗan ba nasa ba ne, kuma ya san da cikin ma ya aure ta, amma kuma haka ya yi ta rufa mata asiri. Haka har ta samu ciki ta haifi Hamida. A nan ne aikin koyarwar da yake yi ya samu matsala, ya bar aikin. Hafiza ta shiga halin ha'ula'i. A yayin da ta fara yi masa wulaƙanci kala-kala, daga baya ma zaman cikin garin Bauchi ya gagare su domin tun can da a gidan haya suke. A nan suka koma ƙauyensu gidan gadonsa. Sosai mutanen gidan suka tsangwame ta domin sun gane ba hali ne da ita ba. Idan kuma suka sakar mata tsaf sai ta mallaki duka 'yan gidan. Shi kuwa mijinta yana haƙuri da ita sosai domin idan suka yi mata a kansa take zuwa ta sauke duk wani bala'inta. Ana haka ya yi noma ya samu amfani sosai, kawai sai ya fara neman aure. Ai kuwa Hafiza ta ce ita kam ba ta san da wannan zancen ba domin bai isa ya kawo mata wata ba ta zo ta hana ta kwanciyar hankali. Tunda ta ga da gaske yake yi, kawai sai ta yanke shawarar sanya masa shinkafar ɓera a abinci. Idan ya ci ya yi jinya ya tashi zai ji tsoro, ba zai sake cewa zai yi aure ba. Hakan kuwa aka yi. Bayan ta sanya masa babu wani tunani a ranta sai na tsorata shi. Shi kuwa ya dawo gida da yunwa. Ya ci abincinsa ya nak. Bai daɗe ba ya fara ƙoƙarin amai kafin a kai shi asibiti kuwa ya cika. Hafiza ta yi kuka na fitar hankali domin ita har cikin ranta ba kashe shi ta so yi ba. Ta so ta tsorata shi ne. Ta so ta tsorata shi ne kawai. Da ke ƙauye ne ba a yi wani bincike ba aka kai shi makwancinsa. Bayan ta yi takaba ne wasu daga cikin abokanansa da 'yan uwansa suka taso a kan suna neman aurenta. Ai kuwa Hafiza ta ce daga yanzun ta daina auren talauci. Tattare duk gadonta da na 'ya'yanta ta yi, ta siyar domin ba ta ga abin da zai sake dawo da ita cikin wannan garin ba. Bayan ta koma gida ta samu mamanta ba ta da lafiya. Ba ta daɗe da komawa ba mamanta ta rasu, dama kuma ba mahaifi take da shi ba, shi ma ya daɗe da rasuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.